Zan koma zuwa ga matashiya Malama Hawwa Abdallah. Kamar yadda muka sani, ɓangaren matasa maza ana samun ƙalubale wajen rashin sauke haƙƙin shuhada. To iya bincikenmu sai muka ga taɓarɓarewan biyan haƙƙin shuhada ɗin ya fi akan 'yan uwa mata matasa. Ko wannan hasashen namu daidai ne? Za mu ji da bakinki.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tabbas wannan bincike naku, ko kuma in ce hasashen naku, daidai ne. Saboda ba komai ne kuma yake kawo hakan ba, illa rashin mai da hankali ko kuma rashin muhimmantar da biyan haƙƙin shahada. Duk da mun san cewa shi haƙƙin shahada ba gama gari kamar yadda sauran infaƙai suke ba ne ba. Idan ka ga dama ne ka ba da, idan baka ga dama ba kuma kar ka ba da. Shi haƙƙin shahada haƙƙi ne wanda ya rataya akan kowace yarinya. Kuma shi haƙƙin shahada abu ne wanda ya rataya, haƙƙi ne wanda ya rataya a wuyan kowace yarinya, kuma wanda ya kasance mana wajibi kamar yadda sallah take dole a kanmu.
To Malama Hawwa'u, kina ganin shi rashin biyan haƙƙin shuhada na su 'yan uwa mata matasa baya da alaƙa da rashin sanin mahimmancin shi haƙƙin shuhada ɗin da ba su sani ba?